Cewa ba zai ce a bashi dan Allah da Annabi ba, sai dai ya ce a bashi dan Allah kawai. In ka ga mutum irin wannan, ruɗa shi aka yi. Wannan ba aƙidar mutan garin nan ba ce, ba aƙidar mutan garin nan ba ce. Idan ka ga mutumin ƙasar nan Bahaushe yana faɗin haka, ruɗa shi aka yi daga baya, amma da bai san haka ba. Ruɗa shi aka yi daga baya. Abinda waɗanda suka kawo addini ƙasar nan, waɗanda suka kafa addini a ƙasar nan, sun nuna cewa duk abin da za a nema a wajen Allah, a neme shi ta hanyar manzo Allah. Kuma in an neme shi ta hanyar manzo Allah, Allah zai ba da. A yi kamun kafa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne tabbatacce a addinin da ke ƙasar nan. Wanda duk kaji ya ce yanzu a ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallama a tafi wajen Allah kawai, to daga baya aka ruɗa shi. Amma wannan ba shine mutanen da suka kawo addini ƙasar nan ba, ba sojoji ba ne. Muna da bambanci da ƙasashen gabas waɗanda sojoji su ne suka kai musulunci, ma'ana yaƙi aka yi. Idan an tashi za a je a ci gari, musulunci zai je yaƙi, ba malamai ake nema ba. Wa ya iya yaƙi? Wa ya san hanyar garin? Wa ya san al'adar mutanen garin? Wa ya san sirrinsu na yaƙi da soja? Wa'annan su ake sawa a gaba, su ne kwamandoji. Wani a lokacin ma bai shekara da musulunta ba. Lokacin da sai na wato Abubakar yake tunanin zai fara yaƙar Rum da Kisra, sahabbai abin sai musu nauyi. Kai, muna jin labarin mutanen nan ba kaza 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 kaza, anya kuwa za a iya yaƙar su? Kai, suna da mulki. Musanna bin Haris Shaibani shine ya miƙe ya ce mu ne muke rayuwa tare da su, mun fi ku sanin su, duk wannan girman girman banza ne. Ya ce ya halifar mazala, ka sa ni in jagoranci runduna, ka ga yadda za mu yi da su, duk rusa su za mu. Sai na baka ce na sa ka kwamanda, saboda me? Ya san garin, ya san hanyar, ya san mutane. Sai an je an ci gari da yaƙi, to da kwamanda da kaftin da sauran manyan sojoji sun musuluntar da mutane, sai mutum zo ce waya ake yin arwala, waya ake yin wanka, waya ake azumi, to kwamanda ma bai iya ba. Sai ya ga wasiƙu zuwa headquarter, a turo mana malamai, a turo mana malamai, shari'a tana zuwa yanzu, an ce musulunci za su da kyar a tura biyu ko uku, da an tura biyu ko uku sai ce zauna, wanda ya fi iya sai ce kai ne waziri na, zauna kusa da ni dan ka zo da wata tambaya ban santa ba. Daga nan ake yin waziri malami. Saboda haka sai ka ga wannan garin sun daɗe ilimin addini bai kama su ba, saboda waɗanda suka kama su addinin ba malamai ba ne. To mu gatan da Allah ya yi mana a nan ba ya iyayenmu aka yi suka musulunta ba, musulunci ne ya malalo ta hanyar malamai suka karɓe su. Saboda haka za a ga al'adarmu dama ilimi ce, hatta karin magana sai ka je hadisi ne ma, ka sani ko baka sani ba, karin magana da kake yi ma hadisi. Saboda haka babu wani abu da mutanenmu suke a kansa kuma ya haɗa kowa da kowa da za ka ji an ce wannan jahilci ne ko ba addini ba. Masu bara an san ƙasar nan za su yi bara da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da sunan waliyai ma, Shehu Tijjani, Sidi Alƙadi, ana yin bara da sunayensu. To amma yanzu sai aka zo ake nema a ruɗe mutane, har ma a dinga neman ce ma wato ba kama musulunta ba, yanzu ne zaka musulunta, da gangan a ruɗa ka. Saboda me? A tura ka lahira da shakku. Kana zaman ka lafiya, ka yadda kai mumini ne, musulmi ne, wani ya jefa ma shakku, anya ko musulmi ne kai, ka silale ka tafi lahira a haka baka da ba da yaƙini. To in ka ji lahira da shakku ko ai ka san ka je da matsala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yin kamun kafa da shi. Wai da yawa wani sai ya ce wai sadaka ibada ce, ita ko ibada dan Allah ake, ba a yi dan Annabi. Ai duk maganar da aka sa manzala a ciki, to kai hankali da bakinka. Ibada ce zaka ce ba sai an sa manzala a ciki ba? Wa zaka kai wa ita? Kana zaton in ka je lahira Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓe ka kai kadai? Ba sai ya ce koma wajen manzo Allah ya kawo ka ba.
Yawma nad'u kulla unasin bi imami. Ka ce wai kai kaɗai za ka? Kai ba ruwanka da annabi, kai ka gane? Kuskure ne wannan gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama irin hudar da Allah ya yi masa ta fi ƙarfin ma a gane me matsayinsa a wajen Allah. Shi sa Shehu Ibrahim yake cewa fa sha'anuhu sha'anun ajib. Lamarin manzo Allah lamari ne mai ban mamaki. Kaga dai hijira ba ma sadaka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi. Hijira ba ibada ba ce? Amma Allah ya, manzo Allah ya ce wanda duk ya hijira dan Allah kuma dan manzon Allah. Dan Allah, dan manzon Allah. Ba ita fi sadaka ma hijira ko? Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala in ya tashi ya ce ni da manzo Allah ne muke yi. Ni da manzo Allah. Istaqul lazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Allah ya ce na yi wa mutum ni'ima, kai ma ka mai ni'ima. Wanda ka'ida ta addini sai a ce Allah ya yi sannan wane ya yi. Amma aka ce Allah da wane sun yi, kamar tare suka yi kenan. Allah ya ce to in dai akan manzo Allah ne, ni na yarda ai haka. Shi da kanshi Allah ne yake faɗa ba. Yace istaqul lazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, ba summa an'amta alaihi ba, a wa an'amta alaihi. Ni ne mai ni'ima, kai ma kai masa ni'ima. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi wa illa an aghnahumullahu wa rasuluhu. Ba wani abu yasa suke takurawa mu'minai ba sai dan Allah da manzansa sun musu wadata. Aghnahumullahu wa rasuluhu. Allah ne ya wadata su, manzansa ma ya wadata su. Duk sanda aka ce Allah da manzansa a ko menene, to haɗuwar ta yi cif. Duk inda aka ce a raba Allah da manzan Allah, a to wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Allah ya ce a'a, ba wannan kaje ƙarshe zaka ji Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Saboda haka ko sadaka ko menene, ni na rasa kan mutum da hankalinsa a gigita shi. Yaro ne fa za a haifa yana tafiya ya ga kwandala a ƙasa ya durƙusa ya ce Allah ya bani. Ɗan Hausawa ne ba aka mai wannan tarbiyya. Ya daina, bai ga ƙasar ba, bai ga wanda ya yada kuɗin ba, bai ga wanda ya nuna mai ba, duk ya share kowa ya ga da Allah yake hulɗa ya ce Allah ya bani. Ina sanin Allah da ya wuce wannan? Ina tauhidin da ya wuce wannan? In ka tambayi yaron wa ya koya wa wannan, shi bai san ma wa ya koya ba. Shi zai ce Allah ya bani. Amma garin da ake wannan a zo a girgiza ka a ce kai mushriki ne. Wai har yanzu wani kake bautawa, waye shi, yana ina ma? Ai yanzu da yanzu yaran da zaka ce mutum yayi shirka bai san ya ake yi ba, ake yin shirka. Da zai yadda ma ya ce bari in yi shirka, bai san ya ake yi ba. Saboda jininsa da tsokarsa an markaɗa tare da tauhidi. Duk inda ya shiga ya san Allah ne yake tafi tare da shi. Allah ya bani, Allah ne mun kaza, Allah ne ya taimake ni, da ba dan Allah ya taimake ba. Kullum Bahaushe cikin maganarsa Allah, Allah, Allah. Amma da gangan kuma an zo an jefa mai an ce a shirka kake, tsafi kake. Wallahi an ce mutum yanzu je shirka ma shi bai san ya ake yi ba. Saboda Allah ne a zuciyarsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ma wani jawabin da zai raba ka da Annabi, to ya yi ma cutar da ba za ka iya warkewa ba. Amma babu yadda za a yi a ce Allah a haɗa da manzo Allah wani ya ce a nan a raba, ba a taɓa wannan ba. Ba a taɓa wannan ba. Allah shi duk inda ya faɗi kansa zai ce a faɗi manzo Allah. A kiran sallah, a iƙama, a tauhiya, a tashahhudi, a komai a haɗa Allah da manzansa, Allah da manzansa. Kai ka zo ka ce a sai dai a ce Allah kawai. Anya, dan dai ba abin da mutum baya zai gani ba, amma dai mutane su kiyaye duk mutumin da zai raba ka da manzo Allah ko menene, ko menene. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin ka ce ban da shi a wuri kaza. Babu wannan wajen, in dai wajen kayan Allah ne a wajen, ka ce manzo Allah ban da shi a wannan wajen, to kai ne ban da kai. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka san shi sun san matsayinsa a wajen Allah ya fi a ce masa ban da shi. Abdullahi dan Umar kafarsa ce ta sage.
Yayyayen miƙe aka ya kasa. Aka ce ka san abin da zai miƙa ma da kafa? Ya ce a'a. Aka ce kirawo sunan wanda ka fi ƙauna ka fi so. Sai ce wa Muhammada, sai kafa ta miƙe. A buɗe aka bashi. Ai a cikin wannan buɗen har da Allah ma ko? Kira wanda ka fi so. Ai akwai Allah amma bai faɗi Allah ba. Sai ya ce wa Muhammada, sai kira sunan manzo Allah. To ai da malamai suka ce wanda ba musulmi ba, ba a san shi musulmi ba ne. Sai da nan aka ja ce la ilaha illallah. Iya nan. Aka ce ba za a yadda musulmi ba ne. Amma in aka ja ce Muhammadun Rasulullah, to wannan musulmi ne. Saboda duk wanda ya yarda da manzo Allah, to wannan ya yarda da Allah. Amma an ga waɗanda suka yarda da Allah ba su yarda da manzo Allah. Amma duk wanda ya yarda Muhammadun Rasulullah, sannan ka ce mai zancen la ilaha illallah ma yayi gaba shi ai. Ai yayi gaba. Saboda haka ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum ladzina kafaru idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Allah ya ce duk sanda za ku yi yaƙi, in dai kun ga kafirai, to kowa ya tabbata inda yake, ba ja da baya, kuma ku dinga yawan faɗin sunan Allah, ku dinga Allahu akbar, Allahu akbar. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine shi'arin musulmi in suna yaƙi, a dinga kabbara, a dinga kabbara. Amma da manzo Allah ya wafati, duniya ta tara wa musulmai aka yi ridda, da sahabbai suka ɗaura da mara sai an yi musulunci tilas. Shi'arinsu shine wa Muhammada. Aka daina kiran sunan Allah, sunan manzo Allah ake kira. Duk yaƙin ridda da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, sunan manzo Allah ake kira ba sunan Allah. Wannan ya sa sun kafir? Wannan ya sa sun manta da Allah? A'a, wani abu ne ake son a shigo mana da shi a ruɗe wanda ya ruɗe. A ruɗe wanda ya ruɗe. Dama duk wanda bai je ya ɗaura addininsa gindin turke ba, to wannan guguwa idan ta zo facali za ta yi da shi. Amma in dama dai ka ɗaure addininka a jikin turke, duk wata guguwa ta tafi ta bakka inda kake. Amma da zarar ka fahimci yanzu addininka ba irin na babanka ba, to ko a lahira ba za ku haɗu. In dai ka fahimci yanzu addinin da kake ba haka babanka ya ba, to ko a lahira ba za ku haɗu. Inda ya tafi daban, inda za ka daban. Amma in dai ka san addinin da kake irin yadda babanka ya yi addini, to Allah ya ce na yi alƙawarin zan haɗa ka da inda yake. Wallazina amanu wa taba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Amma ba yanda za a yi kasan babanka ya yi imani da kaza, ya yarda da kaza, duka ce wannan kuskure ne, shirka ne, kuma ka zaci lahira za ku haɗu. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Malam,